Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, muna ba da haƙuri sakamakon ɗazu ainihin kusan duk bayanan da muka yi, na duba na ga sautin bai fito yadda ya kamata ba. To kasancewar damuwan shine saƙon ya isa yadda ake so, komai ya fito fili, shi yasa na ainihin sake ƙoƙarin maimaita ita wannan bidiyo. Kamar dai yadda aka gani, shine martani ne zuwa ga ainihin wannan malami mai suna wai Malam Murtala Bello Ɗa'a ne, ina jin ko, akan maganganun da ya yi dangane da ƙadiyyar Dr. Idris Abdulaziz, wanda maganganun da ya yi nan za mu sake playing ɗinsa yanzu, za mu sa saboda wanda bai ji ba ya ji. Amma kafin nan, dama maganganu ne wanda ɗazu kamar yadda muka yi, duk da dai maganganun ba su fito da kyau ba, mun faɗa maganganu ne na zalunci, na rashin adalci, maganganu ne na rashin sanin, mutum bai san me yake yi ba, bai san ma ina yake masa ciwo ba. Saboda in dai har da gaske kai ahalus sunna ne na gaskiya, san bai kamata ka fito ka yi wannan maganan ba. Shi fa yanzu ba wai maganan ma a wai usulubi yake ko wani abu maka, a kai tsaye irin salon da 'yan bida'a suka ɗauko suke tattaunawa a kai, cewa an munanta ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ya ɗauko, yana so ya mayar da ainihin ya mayar da mu baya, yana so ya mayar da mutane baya akan abin da ake. To amma dai kafin na tsawaita magana, bari mu yi playing maganansa saboda adalci, wanda bai ji ba ya ji abin da ya faɗa. Da Allah yan uwa a taimaka mana da sharing saboda saƙon ya isa. Eh, a taimaka mana da sharing saboda saƙon ya isa.
Abu na huɗu shine dan uwanmu Ahlus Sunna, kuma ɗaya daga cikin malamanmu na Ahlus Sunna a ƙasar nan, Dr. Idris Bauchi. Babu shakka malaminmu ne kuma muna kishi, muna mutunta shi, amma muna son a yi magana ta gaskiya. Wai za qultum fa'adilu wala kana za qurba. In za ku
Malam Idris Abdulaziz babu shakka a ɗan uwansu ne, in ji shi, suna kishin shi, suna mutunta shi. Da farko, Malam, idan Malam Idris Abdulaziz ɗan uwanku ne kamar yadda ka faɗa, maganganun da za su biyo baya wanda ka yi, wallahi ba za ka yi su ba. In kana kishin shi, maganganun da ya yi, maganganun da ka yi, ba za ka yi su ba. In kana mutunta shi kamar yadda ka faɗa, maganganun da ka yi ba za ka fito ka yi su ba. Don haka ka ɗauki maganan cewa Malam Idris Abdulaziz wai ɗan uwanku ne, da Allah ka ɗauki wannan maganan ka ajiye ta a gefe, ka samo wata salon ta daban. Mu ci gaba da sauraron shi.
Magana ka yi faɗi gaskiya komai kusancin mutum da kai. Abubuwan da waɗansu 'yan uwa suke yaɗawa cewa an kama shi ne saboda tauhidi, maganar nan ba gaskiya ce ba. An kama shi ne saboda ya faɗi magana wadda ke ƙunshe da rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To sai mu tambayi malam, idan ya faɗi magana wacce take ƙunshe da rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a babi na adalci, malam, in kai adali ne, in ba azzalumi ba ne, kamata ya yi sai ka maimaita wa mutane wani irin magana ya faɗa kuma akan me yake magana in ba akan tauhidi ba. Sai ka maimaita wa mutane su ji akan me yake magana in ba akan tauhidi ba. Da kace ba akan tauhidi ba ne, ya yi magana ne na munanta ladabi. Idan ka ce ya yi magana ne na munanta ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to babu ainihin laifi shi ma maganan ta ainihin Dr. Idris Abdulaziz mu yi playing ɗinta sai mu ji yadda al'amarin yake.
Atu zakata, kuma ku ba da zakka na haƙƙin dukiyoyinku. Wa atasimu billah, ku riƙe ya igiyan Allah, ku riƙe Allah. Duk wanda yake son ya riƙo mai taimakonsa, mai fitar da shi daga duk wani fitina ko musiba, to riƙe Allah.
Domin ne huwa maulaku, dama Allah shine majibincin ku, shine waliyin ku. An gane kai? Fa ni'mal maula, madalla da wannan majibinci, mu kan madalla da shi. Kuma wa ni'man nasir, madalla da wannan mai taimako, shine Allah. Ba mu son taimakon Inyasi, ba mu son taimakon Tijjani, ba mu son taimakon Abdulkadiri, ba mu son taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba mu son taimakon sa. Kare wacce kenan. Taimakon wa muke so? Saura kuma a ji a fassara magana tawa. La ilaha illallah. Kun ji wai bai son taimakon manzon Allah ma. To nawa kake so? Na Allah. Manzon Allah shi da kansa ya ce wa iza sa'alta fas'alillah. In za ka roƙa, ka roƙi Allah, bai ce ka roƙe shi ba. Wa iza sta'anta fasta'in billah. In da ka nemi gudumawa, agaji, ka nema ga Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kadai muke bautawa, kai kadai muke neman taimako, ba manzon Allah ciki. Wannan shine gaskiyar magana. Amma su yan bidiya gani suke wai wani abun gwadi ne.
Da lalatattun ahalus sunna, malam.
A manzo Allah ya taimaka mana wajen zuwa da musulunci, ya kuma karantar, Allah ya saka mana alheri. Amma maganar da muke yi, in mun shiga musiba, mun shiga bala'i, a nan kuma zai taimaka mana? Allah ne. Dan kuma ce mu ne taimakon da muke nufi. Amma duk wanda ya maka abun alheri ya taimake ka. Yanzu ko kuɗi na baka, ina taimaka maka. Balle na baka hanyar shiga aljanna, ina taimaka maka. Amma yanzu zan na ɗauki kuɗi na baka, shine kuma ka shiga musiba ka kira ni. To mai hankali ya gane da aka sa gaba. Haka idan yan bidiya kun je kun yi ruɗu, ku je da ruɗu ku. Mai hankali.
Na'am. To, kun ji maganan ainihin shi a Dr. Idris Abdulaziz, wanda shi wa yake da suna wannan malami yake ce ai munanta ladabi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ba magana bace ta tauhidi. Yanzu iza sa'alta fas'alillah ba maganar tauhidi bace? Idza sta'anta fasta'in billah ba maganar tauhidi bace? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba maganar tauhidi bace? Ayan da aka fassara wanda ita ta jawo wannan cece kucen, fa ni'mal maula wa ni'man nasir, ba maganar tauhidi bace? Duk ba maganar tauhidi bace? A irin zaluncin wannan malamin da ya fito yake magana, duk wa'innan ba maganganu ba ne na tauhidi, maganganu ne na munanta ladabi, ba maganganun tauhidi ba ne. Al'umma, ya kamata ku yi alƙalanci. Ai yanzu ni ina zargin wannan malamin, wallahi akwai wani abu ne na daban a cikin zuciyarsa da yake so ya isar, akwai wata saƙo ne a cikin zuciyarsa da yake so ya isar. Amma bari mu ci gaba da sauraron bayanansa, bari mu ci gaba da sauraron bayanansa.
Malamanmu na ahlus sunna sun kwatanta mai, yaƙi ya amince. 'Yan ɗariƙu sun yi mai ca, sun nuna mai ba daidai ba, shi ma ya bi ta kansu. Wannan
Wai ya ce malamansu na ahalus sunna sun yi ƙoƙari su fahimtar da Dr. Idris Abdulaziz kuskurensa na munanta ladabi da ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙi ya amince. Da Allah muna so ka gaya mana malami guda ɗaya na ahalus sunna da ya yi ƙoƙarin nuna ma Dr. Idris Abdulaziz kuskurensa a ilmance, ba ta banƙaura ba. Mun ji akwai malamai masu danganta kansu da sunna sun yi maganganu kala-kala, wata magana ta hassada ce, watan ta munafurci ce, watan ta rashin fahimta, wanin kuma ya yi magana ne da tsarkakakken zuciya. Mun sani akwai wa'inda sun yi magana, akwai malaman da sun yi magana suke ce maganan da Dr. Idris ya faɗa daidai ne, sai dai usulubin da ya yi amfani da shi da ya kamata akwai ɗan gyara. Kuma usulubin da wa'innan malaman suke nufin shine a yi amfani da usulubin ta yadda su masu sauraro abun ba zai musu nauyi ba, ba wai a usulubin suna danganta ta da cewa ya munanta ladabi ga manzon Allah ba ne, ba haka ba ne irin malaman da nake magana a kansu. Amma akwai wa'inda suna su na munafurci ne na wata ƙiyayya da take cikin zuciyarsu game da Dr. Idris Abdulaziz, akwai su. To amma shi wannan malamin da yake magana yake cewa malamai Sun masa magana, sun nuna masa kuskurensa, ya ƙi ya gyara. Muna so ka gaya mana malami guda ɗaya da ya nuna masa kuskurensa a ilmance, ba ta banƙaura ta hayaniya ba. Guda ɗaya ka nuna mana in akwai. Ka nuna mana. In kuma shubuhohi ne da 'yan bid'a suka zo suka dinga yaɗawa, dama shine kake tare da su, to nan kuma inda wannan ne ma da ka tsaya kawai akan wannan, da ba wanda zai fito ya kula ka. Da ba wanda zai fito ya kula ka. Amma danganta kanka da sunna da kai, da kuma danganta kanka da Dr. Idris da kai, cewa wai ɗan uwanku ne kaza kaza, mu a nan ne ainihin ciwon take, a nan raɗaɗin take. Ba ka tare da shi, ba ɗan uwanka ba ne, ba abin da ya haɗa ka da shi. Ba abin da ya haɗa ka da shi.
Shine dalilin da yasa aka yi, akwai wasu dalilai da suka biyo baya, kamar rashin mutunta alkali da kotu. An kai ka kotu, an dawo, ka zo kana karatu, ka ɗauko alkali kana ci mai mutunci, kana cin
Wannan maganan ma zalunci ne, cewa wai an kai Dr. Idris Abdulaziz kotu, ya dawo yana karatu, yana cin mutuncin alƙali. Da Allah ka gaya mana wani irin kalma aka yi amfani da ita na cin mutunci ga alƙali? Wani irin kalma ne? Wani irin kalma ne? Idan Dr. Idris Abdulaziz ya ce alƙali wane ban yadda ya mun shari'a ba saboda ina zargin ba zai mun adalci ba, bayi da ‘yancin yayi wannan? Bayi da ‘yancin yayi wannan? Me cin mutunci? Ba wanke shi muke yi ba, amma ka kawo mana ina cin mutunci. Mu gashi yanzu maganganunka muke sawa muke musu fashin baki, maganganunka ne gashi nan, ku gan shi, gashi nan. Kun gani, maganganunsa muke sawa, gashi nan nan, kowa ya gani, maganganunsa muke sawa. To kai ma sai ka kawo mana maganganun Dr. Idris Abdulaziz, ka nuna mana yadda ya ci mutuncin alƙali, saboda jama'a fahimce ka, su fahimci ina ka dosa. Jama'a, ku ci gaba da sauraron shi.
Kana wulaƙanta doka, in ba dokar nan kana yin wa'azi, kana gina gida ka zauna. Abu na biyu, irin Shehu Ɗahiru Bauchi, girman shekarunsa da Ƙur'anin da Allah ya bashi da tarin ilimin da Allah ya bashi, sama da shekara 50 yana karantarwa. A ce wai duk wa'azi ne in ka zo wa'azi wai za ka ce
Na'am. To, da farko maganan da kai shi ma akan wai irin Sheikh Ɗahiru Bauchi, Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, da girmansa da tarin shekarunsa, ana kiran shi ra'asul jarima. Wannan kai ka faɗa, kai ka kira Sheikh Ɗahiru Bauchi da ra'asul jarima, a bakinka muka ji yanzu. A bakinka muka ji yanzu. A bakinka muka ji yanzu. Ka kira Sheikh Ɗahiru Bauchi da suna ra'asul jarima. Kai ka faɗa. Amma muna ainihin ƙalubalantanka ka kawo mana waje ɗaya shi ma da Malam Idris Abdulaziz ya ce ra'asul jarima, ina nufin Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi shine ra'asul jarima. Ka kawo mana waje ɗaya. Ka kawo mana waje ɗaya. Malam, kar ka dinga abu kaman yaro ko wanda bai san me yake yi ba, ko wanda bai san doka ko shari'a ba, ko wanda bai san balaga ba. Yawwa, baka shiga cikin zuciyar shi ka gani ba, in ma haka yake nufi yanzu dai kai ka faɗa. Kuma ko shari'a ne da kai da a yi saboda kai ka faɗa. Kai ka kira Sheikh Ɗahiru Bauchi da ra'asul jarima, kai ka faɗa ba Dr. Idris Abdulaziz ba. Gashi nan mu ci gaba da sauraron shi.
Ƙololuwar lalatattu 'yan iska. Wai kuma duk wa'azi ne wannan. In ba wannan dokar ta kotu, ka isa ka zo a garin Bauchi? Shehu Ɗahiru Bauchi ‘'ya'yansa da jikokinsa sun fi mutum 1000. Ka zo ka zagi a garin Bauchi? Dan Allah, in ba hukuma wannan yana yiwa? Saboda da Allah, kuskure ne a ce wai da awaci ta Ahlus Sunna
To shi yasa na ce muku maganan da wannan mutumin yake yi cewa wai Malam Idris Abdulaziz wai ɗan uwansu ne ahlus sunna, maƙaryaci ne, ƙarya yake yi. Ƙarya yake yi. Abin da zai fitar maka da wannan fili shine, idan ka ce ɗan uwanku ne ahlus sunna, me dai kawo maganan ƙungiyanci kuma a cikin al'amarin? In ɗan uwanku ne ahlus sunna, kenan yanzu ka fifita ƙungiyanci sama da sunnan da ta haɗa ka da shi? Ka fifita ƙungiyancinka sama da sunnan da ta haɗa ka da shi? Magana yake akan cewa wai masu kiraye-kiraye ga malaman ainihin Izala, wai Dr. Idris Abdulaziz a cikin shugabannin Izala ɓangarori guda biyu, da waye ya yadda da shugabancinsa? Tabbas Dr. Idris Abdulaziz ba ɗan ƙungiyar Izala ba ne, ba ɗan ƙungiyar Izala ba ne, amma ƙungiyar Izala ahlus sunna ne, wanda ba na mantawa watanni kaɗan baya an yi hira da Dr. Idris Abdulaziz, ana ainihin program da ake yi da shi na amsa fatawoyi a ainihin Isha FM. Ake hira da shi, wani yake tambayan shi cewa, "Malam, kai a wata ƙungiya kake?" Dr. Idris Abdulaziz ya buɗi baki ya bada amsa kamar haka, ya ce shi babu ƙungiyar da yake ciki, babu ƙungiyar da yake nasabta kansa da ita. Ya ce baya ƙungiya. Ya ce amma idan da tambaya na kai wata ƙungiya ce ainihin tafi kusa da sunna, ya ce da sai in ce maka ƙungiyar Izala, saboda su ne kashi 85% na ainihin al'amuransu ya dace da sunna. Wannan ba adalci ba ne? Kenan fatawa ko kuma amsa tambayan da Dr. Idris Abdulaziz ya yi ya nuna kamar yadda yake nasabta kansa da sunna, yana kallon ƙungiyar Izala a matsayin ahalus sunna. Don haka yi Malam Murtala Bello, da ka zo ka yi wannan magana ka ce Dr. Idris Abdulaziz ahalus sunna ne ɗan uwanku, idan ɗan uwanku ahalus sunnan ne da gaske kamar yadda ka faɗa, ba maganar ƙungiyanci da ka zo ka yi ko maganar Dr. Idris Abdulaziz bai yadda da shugabancin ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiya ba. Magana da ka yi akan ainihin abin da ya haɗa ta haɗa ita ce sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka shi yasa na ce maganar da kai cewa wai Malam Idris Abdulaziz wai bai yadda da shugabancin ƙungiya, ko kuma maganar da kai cewa wai Malam Idris Abdulaziz dan uwanku ne ahlus sunna, nace ƙarya ne, baka da alaka da shi ta nesa ko ta kusa, baka da alaka da shi, baka da alaka da shi. Dan inda dan uwanku ne ahlus sunna, babu wani dalilin da zai sa maganar ƙungiya ya shigo ciki. Da in ka tashi maganar malamai ma da ake ce ba su yi magana ba, da ya ce ana magana akan cewa malaman sunna ba su fito sun yi magana ba, amma sai ka ce malaman Izala, malaman Izala, that means malaman Izala daban, malaman ahlus sunna daban. In ma ko ka kore shi Dr. Idris Abdulaziz a sunna irin taka sunnan, ko kuma ka kori malaman Izala a sunna, cikin biyu dole da a samu ɗaya, dole a cikin biyu za a samu ɗaya. Don haka ka ji tsoron Allah. Maganganun da ka yi maganganu ne da kwata-kwata ba su kan hanya, maganganu ne da ba su da alaƙa da ilimi, ba su da alaƙa da karatu. In ka ce Dr. Idris ya munanta ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka zo kai ka zauna ka tattaunawa ta ilimi da shi, ƙofansa a buɗe take, ƙofansa a buɗe take. Ka zo ka tattauna ta ilimi da shi, ka nuna masa a ina ya munanta ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka zo dan girman Allah ka zo ka nuna. Mu abin da muke so shine idan an ce malami ya yi kuskure, malami na sunna, a nuna masa kuskurensa ya gyara. Abin da muke so kenan. Kwanan nan an samu Dr. Mansur Isa Yalwa ya ba da fatawa akan abin da ya shafi fili da sauransu, wanda aka zo aka samu kuskure a cikin fatawan, aka nuna masa kuskurensa, ya fito ya yi taraju'i a kai. Abin da ake so dukkan malaman sunna su yi kenan. Ba burinmu ba ne Dr. Idris Abdulaziz ya mutu akan kuskure. In ka yadda ka gamsu cewa abin da ya yi kuskure ne, sai ka fito ka nuna masa kuskurensa, ko kuma ka kira muƙabala da shi. Wallahi dai yadda ya zauna, ba matsoraci ba ne, dai yadda ya zauna. Ka kira muƙabala da shi, sai ka nuna masa kuskurensa a ilmance, ba a irin wannan ta bayan fagen ba. Sai ka zo ka nuna masa kuskurensa.
Amma wannan magana da ka zo ka yi, na faɗa na ƙara, zalunci ne, son zuciya ce, makirci ce, munafurci ce. Na faɗa na ƙara, wannan da dukkan ma'anan abin da na faɗa haka nake nufi, na faɗa na ƙara. Zalunci ne, zalunci ne, zalunci ne, zalunci ne. Don haka ka ji tsoron Allah, idan ba za ka ba ma tafiyar da ake yi na tauhidi kariya ba, ka ja bakinka ka yi shiru, shirunka ma taimakawa ne. Amma wannan maganar da ka yi ɓarna ce, ɓarna za ta haifar, za ta kuma kawo rarrabuwan kai tsakanin ahalus sunna, wanda ita ake ƙoƙarin ɗinkewa yanzu. Kai baka san aikin da ake yi ba, kana can gefe baka san aikin da ake yi ba, baka san me yake faruwa ba. Ka zo kana kiran Dr. Idris Abdulaziz, kana kuma kiran malaman Izala. Muna nan mu yanzu muna tare, muna Baucin, muna tare da wasu daga cikin 'yan Izalan, duk tare ake aikin. Ka fito kana irin wa'innan maganganun. Me kake so ka haifar in ba barna ba? In ba barna kake so ka haifar ma ahlus sunna ba, me kake so ka haifar? Me kake so ka haifar? So ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Kamar yadda na faɗa, inda gaske kake yi, Dr. Idris zai fito, yawwa zai fito, ka zo ka ƙalubalance shi a ilmance. Jama'a masu sauraro, ku ƙara makwantar da hankalinku, zai fito, ya kusa fitowa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, zai fito kuma zai ɗaura daga yadda ya tsaya, ba abin da za a fasa. In ya fito sai ka zo ka ƙalubalance shi a ilmance, ba ta bayan fage ba, ba ta bayan fage ba. Don haka zan dakata, zan dakata a nan. Kuskure ma aka samu saboda wanda muka yi na farko sauti bai fito ba, amma wannan ina kyautata zaton insha Allahu komai ya fito daidai. Zan dakata a nan, zan dakata. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.